أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 19 ga watan 12, 2024, daidai da 18 ga watan 6, 1446. Za mu tashi cikin littafin Ashafa wanda muke gabatar da karatun sabbin Alhamis a wannan yammaci na Alhamis. Za mu tashi faslun, malam ya ce wani fasali ne fi maruya an salaf wal a'imma min mahabbatihim lin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa shauqihim lahu. Babun abin da aka arwaito daga magabata na tsantsasson annabi sallallahu alaihi wasallama da suke da shi, tsantsassansa da kuma shauƙin da suke yi ina ma sun gan shi. Nan ne ko? حدثنا القاضي السيد حدثنا الأذري حدثنا الرازي حدثنا الجلودي حدثنا ابن سفيان حدثنا مسلم حدثنا قتيبة حدثنا يعقوب ابن عبد الرحمن عن السهيل عن أبيه عن أبي هريرة. ما لن يار غنغرو حديث تهنير مسلم بن حجاج القشيري النيسابوري. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala min ashaddi ummati li hubban, wanda suka fi tsananin ƙaunata daga al'ummata, daga cikin waɗanda suka fi tsananin ƙaunata a cikin al'ummata, in ji annabi. Suwaye? Min ashaddi ummati li hubban, daga cikin wanda suka fi tsananin sona daga cikin al'ummata. Waɗanne mutane ne? Ya ce na sun mutane ne ya kunu na ba'adi, da za su zo bayan mutuwata, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane ne za su bayyana bayan na bar duniya, su kuma za su bayyana, wanda suka fi tsananin ƙaunata kenan. Su ne yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Yace ɗayansu zai ga dukiyarsa da 'ya'yansa, zai iya rabuwa da su a kan ya ganni, a kaina zai iya rabuwa da komai nasa, da 'ya'yansa da gonakinsa da komai. To su ne wanda suka fi son annabi. Yanzu mu ka kwatanta son annabi da cewa shin za ka iya rasa abin da kake da shi wajen ganin annabi?
Ka fifita iya son annabi akan dukiyarka, akan 'ya'yanka, mu a karkara a ce akan gonakinka ko? To su ne wanda suka fifita ƙaunar annabi akan dukiyarsu da 'ya'yansu. Sai ka fasalta ka gani yaya ƙaunar annabi take a zuciyarka. Shin ta fi dukiyarka ko dukiyarka ta fi son annabi? To in dukiyarka ka fifita ta kan son annabi, to baka cikin waɗanda suke da tsananin ƙaunarsa ko? Wa mithluhu an Abi Dharr, misalin wannan hadisin daga Abi Dharr. Yanzu kace da mutum zai zaka nuna mar annabi ya kawo maka komai na zai iya maka. Wa taqaddama hadith Umar radiyallahu anhu, ba isa yanzu yan damfara suka bayyana ba suke ci da Rasulullahi ko? Waccan ta bayyana ce sai ya dace, saboda sun san mutane suna ƙaunar annabi, sai aka fake da ƙaunar annabin ake damfarar mutane. Da haka shi bahauhe a nan karkara da sunan addininsa za ka iya marwayo, za ka yi amfani da tasirin da annabi yake da shi a zukatan mutane kai musu wayo ka damfare su. To halin da ake ciki yanzu kenan. Ba kun ji jiya da sabon nake cewa wata an je ta yi laifi, an je za a kamo ta, ta ce wai ganawa suke da annabi, za a je a kama ta, laifi ta za a kamo ta, da mai kaman ya je ita ce wai ganawa take da annabi. Shi ko ya ƙi jin tsoro ya tsaya ya ce ku gama ganawa a kamo ki. Da ta ga dai ba bai tafi ba, shi ne ta fito. Kaji mutum ya tafka laifi kuma ya goyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. To sanni suka yi mutane suna ƙaunar annabi Isa suke damfara su da wannan suna. Wa taqaddama hadith Umar, hadith Umar ya gabata, wa qawluhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam la anta ahabbu ilayya min nafsi. Kaga hadisin da Umar ya karanta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, bayan kaina to ba wanda nake so fiye da kai, ni kaina ne kawai nake son sa fiye da kai, amma bayan kaina ba abin da nake so fiye da kai. Sai ce to baka imani ba, sai ka so annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son kanka, sannan soyayyarka ta kai labari. Amma in har akwai abin da kake son sa fiye da annabi, to soyayyarka ba ta kai labari ba inda ta ce la'anta habbu ilayya min nafsi, ya rasulullahi, na fi son ka akan kaina, yadda nake son ka ba na son kaina. Wa ma taqaddama an sahabati, abin da ya gabata daga sahabbai mithlihi. Wa an Amr bin As radiyallahu an Amr bin al-As radiyallahu anhu, ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda na fi so kamar annabi, inji Amr bin al-As. Ya ce saboda kwarjinin da annabi yake da shi a zuciyarsa, ko ƙuramar idanu baya yi. Ya ce in ka ce ya siffanta annabi ba zai iya ba, saboda girmamawa baya ƙare mar kallo saboda girmamawa. Wa ana Amrata bint Khalid al-Maidan, Khalid ibn al-Maidan, ba Khalid bin al-Walid, Khalid ibn al-Maidan, ibn al-Ma'dan kai. Qalat ma kana Khalid yawi ila firashi, ya ce duk lokacin da Khalid ya zo zai kwanta a himfiɗa, illa wa huwa yadhkuru min shauqihi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka je yana sambatu saboda tsabar shauƙinsa ga annabi.
Sai ka ji kawai ya kama sambatu, inda ya zo zai kwanta sai ya kama sambatu saboda shauƙi, yana shauƙin Annabi. Wa ila ashabihi, da sahabbansa, wal muhajirin wal ansar, yusammihim, ya dinga ambatan sunansa, ya Rasulallah, ya Ababakarin, ya Umar, Usman, Ali, sai dinga zayyana sunayensu saboda shauƙi da ƙaunarsu da yake. Ya ambaci Annabi sallallahu alaihi, sai ya ambaci sahabbansa, ce ya wane da wane da wane da wane, yana tuna su. Wa yaqulu, sai ka je yana cewa hum asali wa fasli, hum asali wa fasli, su ne tushe na kuma su ne rehe na, su ne tuhe na, iyaye kenan, wa fasali da ‘ya'ya, in ka ce aba'i wa abna'i kenan. Wa ilaihim yahinnu qalbi, ya ce su ne zuciyata, zuciyata gaba ɗaya ragamarta a tunaninsu take, da haka zuciyata tana kewarsu, tana kewarsu zuciyata. Yace zuciyata tana kewarsu, ko da yaushe ina kewarsu a zuciyata. Tsala shauƙi ilaihim, ya ce begen nan nasu, shauƙin nan da nake yi yayi tsawo, ma'ana hi so yake ya mutu ma ya je tare da su. Fa'ajjil rabbi qabdi ilaika, ya Ubangiji ka gaggauta karɓa ta gare ka, hatta ya glabuhun nau, har bacci ya ɗauke yana wannan, saboda shauƙin da yake yana kwance, in yana zo kwance ya dinga tuna Annabi, ya dinga ambatan sunansa, ya tuna sahabbai, ya tuna tabi'ai. Ya ce gaba ɗaya zukata zuciyarsu tana kewarsu, tana begensu. Shi so yake kawai ya cika da imani saboda ya tarar da su. Hiko almar ma'aman ahabba, ko mutum yana tare da wanda yake so. وروي عن ابي بكر رضي الله عنه انه قال للنبي صلى الله عليه وسلم والذي بعثك بالحق، ya ce na rantse da wanda raina ya aiko, wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullah, la islamu Abi Talibin kana aqarr li aini min islamihi. Yace Abu Talib ya musulunta na fi so Abu Talib ya musulunta fiye da babana. Sai da nake so Abu Talib ya musulunta, ba na so babana ya musulunta haka. Yani abahu Aba Quhafa, yana nufin babansa Aba Quhafa. Ya ce a duniyar nan ba wanda nake so ya musulunta fiye da Abi Talib, ko babana yadda nake son ya musulunta bai kai yadda nake so Abu Talib ya musulunta ba. Wa zalika, saboda anna Islami Abi Talib anna Islami Abi Talib kana aqarra li aini min islam, wa dhalika anna islam Abi Talib, saboda musuluncin Abi Talib kana aqarra li ainaika, ya fi soyuwa a wurinka. Mana musuluntar Abu Talib ɗin, ka fi so Abu Talib ya musulunta. To ni kuma abin da kake so shi nake so. Ka ji fa, abin da Annabi ya fi so shi ma ya fi so. Da haka ya san cewa Abu Talib ya musulunta Abu ne wanda annabi yake so, to da haka shi ma yana so fiye da babansa. Kaga ba annabi sallallahu alaihi shi kaɗai ba, hatta danginsa da 'ya'yansa a wajen sahabbai suna son su fiye da yadda suke son kansu. Haka ne ko? Wala an Umar bin Khattab qala, makamancin sa daga Umar dan Khattab ya ce, qala lil Abbas radiyallahu anhu, sai ce da Abbas, an tuslima ahabbu ilayya min an yuslima al-Khattab. Yace ka musulunta yafi, na fi so ka musulunta fiye da babana Khattab. Baffan annabi yake gaya haka. Umar ɗan Khattab ne yake gaya wa baffan annabi, ya ce musuluncinka ya fi musuluncin babana, ka musulunta ya fi a ce babana ne ya musulunta. Li'anna zalika ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda musuluntarka ta fi, annabi ya fi so ka musulunta. Tunda annabi yana so, to ina son abin da yake so. An gane ku? Hisa Fatima da matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka tura ta, suka ce ki je ki ce masa muna so ya daidaita mu da 'yar gidan Abu Quhafa, mana Aisha ke ta fi kyautata masa, ya fi santa a zuciyarsa, amma adalci kuma yana daidaita su. Soyayya kuma da take kyautata ma ba ita za ka yi ba. Saboda haka sai da ta je wajen annabi sallallahu alaihi ta ce matanka ne suka turo ni, suka ce ka daidaita su a ƙauna. Ya ce kina son, kina ƙaunata? Sai ta ce iya Rasulullahi. Ce to ki ƙaunaci wannan. He nuna Aisha shi in kina ƙaunata to ki ƙaunace ta. He ta fito ta ce ita ba ta ƙara sa baki a cikin wannan magana. To kaga in kana son annabi to ka so sahabbansa tunda yana son su. In kana son annabi ka so matansa tunda yana son su. To amma ba ka zo ka ce kana son annabi ka zazzagi matansa kuma ka ce kuna tare da shi kana son sa, wannan zancen banza ne ko? Wa nabi Ishaq anna imra'atan min al-ansar qutila abuha, wata mace daga cikin mutanen Madina a kashe babanta, wa kuha da dan uwanta, wa zawjuha da mijinta, yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud, ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. An kashe mata babanta, an kashe dan uwanta, an kashe mijinta. To me aka rage mata kenan? Dan uwanta da mijinta da babanta duk tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, da ta zo ana cewa mijinki ya rasu, babanki ya mutu, dan uwanki ya mutu. Tana zuwa sai ta rabu da wannan zancen. Ta ce ma fa'ala Rasulullahi sallama, ya annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciki, wani hali yake ciki? Kaga ba ta ubanta take ba ko ba ta mijinta take ba, ba ta dan uwanta take ba, a'a ta annabi take yi, me ya same shi? Qalu khayra huwa bihamdillahi kama tuhibbina. Suka ce ai yana cikin jin daɗi da walwala kamar yadda kike so. To annabi yana nan lafiyarsa kalau, sai alheri, ba abin da ya same shi. Sai ku ta kada baki ta ce qalat arnihi, ku nuna min shi in gan shi, hatta anzuru ilayhi, har na gan shi, ku nuna min annabi na gan shi. Falamma ra'atuhu qalat, lokacin da ta ga annabi sallallahu alaihi sai ta ce kullu musibatin ba'daka jalal.
Ce duk wata musiba bayan ta tsallake ka, to ko kanwa ta faɗa, to abu ne mai sauƙi. An gane ku? Ce bayan kai, bayan musifa ta tsallake ka Rasulullah, inda ka samu lafiya, in dai kana nan da rai cikin lafiya, to duk abin da ya faru ko mai muka rasa, to abu ne mai sauƙi inda ba kai muka rasa ba. In ka ce jalalun, mana abu ne mai sauƙi. Ana yi amfani da jalalun wajen abu ne mai girma, amurin jalal. Za a iya cewa al'amari mai girma a ce amurin jalal, ko jalalun al'amari wanda yake mai sauƙi. To anan mai sauƙin ne, mana duk wata musiba bayan kai, in dai bata same ka ba, to kowa ta samu abu ne mai sauƙi. Damuwar shi ne ta faɗa kanka ta same ka, to shi ne za mu ji rahin daɗi. To ka auna matan nan ka gani, ka auna ta ka gani yadda ta manta da mahaifinta da babanta da ɗan uwanta, ita ba ta su take ba, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Kaga ai ƙaunar ba karama bace ko? Ibn Ishaq ya rawaito da Baihaqi an Isma'il bin Muhammad bin Sa'ad ibn Abi Waqqas, amma mursal ne hadisi, kamar yadda zo a cikin Manahil, ya zo a cikin Majma'i Zawaid na Haithami. To kaga wannan matar ta rasa mahaifinta a yaƙi, ta rasa babanta, ta rasa ɗan uwanta, amma da ta zo ba ta su take ba, ta ina annabi yake? Aka ce mata ga can, ku nuna min shi. Aka nuna mata shi, ta ce to komai kuma yanzu duk abin da ya faru kuma mai sauƙi ne, inda annabi yana da lafiya to ta yi kyau, komai mai sauƙi ne. Imanin ƙaunar ta kai ƙauna. Wasu ila Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu kaifa hubbukum li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wai aka tambayi anna Ali bin Abi Talib cewa ya ƙaunar ku da annabi take. Kala kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina, mun fi son sa da dukiyarmu, wa auladina da yayanmu, wa aba'ina da iyayenmu, wa ummahatina. Yace mun fi son annabi fiye da iyayenmu maza da mata. Kai mun fi son annabi sallallahu alaihi fiye da min al-ma'il baridi ala zama. Yace fiye da ruwa mai sanyi ga mai jin kishirwa, ruwa mai sanyi a lokacin zafi ko mai jin kishirwa. To ƙaunar mu da annabi ta fi yadda muke ƙaunar iyayenmu, dukiyarmu, yadda muke son annabi. Soyayyarmu da annabi ta fi soyayyar da muke dukiyarmu, ta fi soyayyar da muke ‘ya'yanmu da iyayenmu maza da mata. Kai har ruwa mai sanyi ga mai jin tsananin ishirwa. To yadda kake son ruwa a ce ka kai azumi, ka ajiye ruwa, ka je ka sayo kankara ana zafi, ka sayo kankara ka gama kintsa ruwa tsaf, kaga wannan dai ba abin da kake so a duniya kamar wannan. To a ce wannan ruwan da kake so ka sha, soyayyarka da wannan ruwan bata kai soyayyar da kake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. وعن زيد بن أسلم خرج عمر رضي الله عنه ليلة يحرس الناس. Umar ɗan Khaɗɗabi ya tashi cikin dare yana gadin mutane. Kaji shi Umar ma wani sa'in he juye zama bayan shi ne shugaban ƙasa na musulmi, amirul mu'minina, Shugaban duniyar musulmi wajen ƙasa 20 ce a ƙarƙashinsa, amma ya taho ya zama ɗan ƙato da gora, yana zaka gari. Kaga ya harusun nas amwalahum, yana gadin dukiyar mutane. Ya harusun nasa, yana gadin, yana yi wa mutane gadin dukiyarsu. Shi ko yanzu shi shugabannin yanzu su ake gadi ko? Wai kana shugaban talaka ma tsakaninka da talaka sai da jami'an tsaro za ku tafi? Kaga ba gwamnatin talaka ba ce kenan. Tsakaninka da talaka sai da sojoji, gidanka har da igwa. Fara'a misbahan fi baitin, sai ya gano fitila tana ci a gida, ya gano hasken fitila a wani gida. Waza a juzun tamfushu, sai koyan yana zuwa ya ga wata gyatuma tana warware auduga tana kaɗi. Kasan ita auduga an yi an yi an yi sai an ware ta ko sai a baza ta hallau, sai a ƙara murza ta, a murza ta, a murza ta, a ƙara baza ta, tana kaɗi ko? Kai, wato duniya kenan. Kaga yanzu kwata-kwata an daina irin wannan. Amma da abin kaɗin audugar ana kaɗawa, da duk mun gani a gurin kakanninmu mata. Amma yanzu kaga ba za ka ga inda ake wannan ba, tunda ai ba masu rini ɗin ko bare masu saƙa babu su, tunda dama masu saƙa ne suke siyan mai. Shi ne mazari ai ko ya fi kowa juyi. To tana wata mace tana baza auduga, tana baza ta, tana abin nan ɗinta, tana kaɗawa, tana haɗa ta, tana haɗa ta. Wata ƙulu tana cewa kawai tana kaɗawa tana rera waƙa. Ka san haka mata suke yi ko? In saƙa ma kike yi, kina yi kina ɗan rera waƙa, ita ma tana kaɗi tana rera waƙarta. Tana cewa ala Muhammadin salatul abrar, abrar, abrar ko? Ya ce aminci ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salla alaihi tayyibun al-akhyar, wanda mutanen kirki tsarkaka suke masalati. Qad kuntu aqwaman buka bil ashari. Qad kuntu qawwaman ko? Kunta ne ko? Ni ne he sa damma, yasa na ji karatun yayi wani iri. Ba na da qad kunta ne ko? Ya Rasulallah, kunta qawwaman, ka kasance mai tsayuwar dare ko mai yawan kuka, bil ashar, mai tsayuwar dare. In aka ce ashar ana nufin dab da huru alfijir. Ya laita shiri wal manaya adwar, hal tajma'uni wa habibi dar. Ya laita shi'iri, ya ce ina ma, shine ya laita shi'iri, ya ce ina ma. In ka ji mutum ya ce ina ma, me yake nufi? Wani abu yake so ya haɗa da ko? Ya ce ina ma a ce, kamar tana nufin ina ma a ce mutuwa ba lokaci ne da ita ba, da haite sauri ta mutu domin su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Manaya mutuwa kenan, lokaci. Hal tajma'uni wa habibid dar, Ina ma Allah zai haɗa ni da masoyina a gida ɗaya, shine gidan aljanna kenan. Ta'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fajalasa Umar radiyallahu anhu yabki, sai Umar ya zauna yake kuka, yace ga wata tafihin ƙaunar Annabi. Wa fil hikaya tulun, wa fil hikayati tulun, yace a wannan hikayar akwai tsayi, tana da tsayi wannan hikayar, wannan labarin kenan yana da tsayi. An gane ko? To wannan hadisin ma Ibn al-Mubarak ya fadda ya cikin Zuhud da Ibn Asakir. In ka ce bukka, ma'ana mai yawan kuka kenan, bukka. Wal manaya atwar kuma tana nufin mutuwa tana da sababi, mutuwa tana da sababi. Ina ma za ta haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan lahira kenan ko? Waruya anna Abdullahi bin Umar kadarat rijluhu, yace Abdullahi na Amru kafarsa ta samu matsala. Shi Abdullahi bin Amr kenan sai samu matsala a kafarsa. Ko ta kumbura ko kuma ta rauni ya kasa takata. Faƙila lahu udhkur ahabbun nasu ilaika. Kamar ka ce kafar ta ɗan riƙe haka, ko jijiyarsa ta riƙe ba ta motsawa, ta yi rauni baya iya takawa da ita sosai, kafar ta riƙe baya iya motsa ta sosai, baya iya taka ta. Sai aka ce to ambaci wanda ka fi so a zuciyarka. Idan ka ambaci wanda ka fi so, to in sha Allah sai ka ga Allah ya janye maka wannan matsala taka. Ko? Uzkur ahabban nasu ilaika yazul anka ko? Yazul ne ko? A janye ma mana wannan abin da yake da kake fama da shi, a raba ka da shi, ya kauce. Fasaha ya Muhammada, sai ku yi kwalla da ƙarfi, ya Muhammada. Fantasharat, yana faɗar haka sai kafa ta ta warware. Kawai ta warware, kawai yaji yana takawa yana tafiya. Wannan hadisin a Bukhari ya fidda a cikin Adabul Mufrad, yana da jingina mai rauni amma. Walamma tudira Bilal radiyallahu nadat imra'atuhu, lokacin da Bilal ya zo zai mutu, sai kuma matarsa ta faɗa da ƙarfi, ya huzna wa huznahu, oyo bakin ciki, wa huznahu, wayo na shiga damuwa an jita. Faƙala, kaga ba wayo Allah ta ce ba ko?
Da ta ce, ko da yake in ka ce wayyo Allah, ka yi laifi? Eh?
To a wannan sigar dai Allah dai zai ƙarfi, amma kuma ai dama wannan kalma ce ta ɗan adam. Kalma ce ta ɗan adam. Da Allah zai ƙarfi, amma ka ce wayyo Allah.
Eh, amma misali za ka iya cewa wayyo Allah ko wayyo na, in ka ce wayyo Allah, wayyo damuwa, in ka ce wayyo ka mutu ka lalace ba.
A wannan
Ka kauce hanya ko bai kamata ba. To shi lokacin da Bilal ya zo ya mutu, sai matarsa take faɗar haka. Hiko ya amsa mata, wa tarabahu gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizbahu. Ya ce, shi kuma ya ce wa wayo daɗi, gobe zan haɗu da masoyana Muhammadu da tawagarsa. Eh? Ita tana wayo baƙin ciki, hiko yana wayo daɗi. Eh? Gobe zai ga mutanensa ko? Wannan bai haƙi rawaitohi an Urwa. Waruya wa yurwa an imra'atan qalat li Aisha radiyallahu anha akshifi li qabr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata mace ta ce wa Aisha, buɗe mun kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakashafatu laha, ta buɗe mata. Ta buɗe mata kabarin. Fabakat, sai kuma matan nan ta kama kuka. Hatta matat, a nan ta hiɗe ta mutu saboda ƙauna. Ce nuna min kabarinsa, tana nuna masa yau ta kama kuka. Kukan daɗi ko? Ta yi ta kuka yadda ta mutu. Ƙauna ta kai ta kenan ko? So. Walamma akhraja ahlu Makka Zaid bin al-Dathinna min al-harami liyaqtuluhu, lokacin da mutanen Makka suka fitar da Zaid bin al-Dathinna zuwa wajen Makka za su kashe shi. Qala lahu Abu Sufyan bin Harb, anshuduka Allah ya Zaid, atuhibbu anna Muhammadan al'ana indana makanaka yadribu unqahu wa annaka fi ahlika. Kaji Zaid bin Dathinna shine Quraysha suka kama shi, kuma dama ya kashe musu mutane a yaƙin Badar, suka ce aje a kashe shi. Da aka je sai Abu Sufyan ya ce, ina gama ka da Allah, yanzu a ce kai yanzu a gidanka kake a kwance, shi kuma Muhammadu shi kuma shi ne a matsayinka za a kashe shi, haka ka fi so? A ce Muhammadu ne a nan gurin za a kashe shi, kai kuma kana gidanka a kwance. Wahi suke tambaya akan wannan. Sai ku ya ce, faƙala Zaidu, wallahi ma uhibbu anna Muhammadun al'ana fi makanihi alladhi huwa fihi. Yace wallahi ba na so a ce Annabi sallallahu a gurin da yake a yanzu, ko a masallaci ko a ɗakin iyalinsa. Ce yanzu a yadda ake gayi za ku kashe ni saboda addinin da Muhammad ya zo da shi, to ni kuma yanzu duk da za ku kashe ni saboda wani addinin, to ni kuma ba na so a ce ƙaya ta soke shi, ƙaya ta soke shi. Wa inni jalisun fi ahli, alhalin ina zaune a iyalina a ce ga ƙaya can za ta taɓa Annabi, to ba zan so ta taɓa shi ba, gwara ta taɓa ni.
Ba wai da a kashe ni kwara a kashe shi ba, da ƙaya ta taɓa shi kwara ta taɓa ni. Faƙala Abu Sufyan: ma ra'aytu minan nasi ahadun yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace ban taɓa ganin mutanen da mabiyansa suke son sa ba kamar yadda mabiya Muhammadu suke son Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ce tun da yake wai gashi saboda wannan addinin fa za a kai ka lahira, amma kake cewa da wanda ya zo addinin da ƙaya ta taɓa ya ƙwara ta taɓa ka. Kaga soyayya ce ta haɗa su kenan ko? To yanzu kaga in jam'iyya ce soyayya ce ta haɗa su. Dan jam'iyya iya ya kuɗi ba sai manta ma da yana da ubangida ba ko? Babu abin da za ka yi wa ɗan jam'iyya ya maka, saboda ba ƙauna ce ta haɗa ku. In yanzu mutum ya kamo ka baka da komai ba za ka iya fitowa takara ba, ya kamo ka ya baka ciyama. In shi baya kujerar to kuma ba ta yi kake ba, ka manta da duk abin da ya maka. In gwamna ya baka, ya sauka da gwamnan ka ya baka, sai ga kai kuma kai ne mai cin dunduniyarsa. Mutane sun zuga kai ka bincike, babu halacci ko butulci yayi yawa. To su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda zaka kama shi ka ce zaka yi wa Annabi wani abu ko kashe shi zaka yi, to kware nuna ma cewa har yanzu yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ibn Abbas: kana al-mar'atu idha atat an-nabi sallallahu alaihi wasallam halafaha billahi ma jarat min bughd zawjin wala raghabatin bi ardin min an ardin wa ma karajat illa hubban lillahi wa rasulihi. Yace idan mace ta zo za ta yi masa mubaya, sai ice ya haɗa ta da Allah, ta faɗi tsakaninta da Allah. Ma aka radat min bugu da zaujin, ba wai saboda ta yi sun yi faɗa da mijinta ta iyo hijira ba. Kaga sun yi faɗa da mijinta ai ba dan Allah ta iyo hijira ba ko? Wala ragabatin bi ardin an ardin, ko kuma ba tana kyamar waccan ƙasar ne ta fi son wannan ƙasar ba. Kawai sha'awar zama a wannan ƙasar ne ya kawo ta, ba wai hijira ba ne. Wa ma karajat illa hubban lillahi wa rasulihi, ba ta fito ba sai dan son Allah da manzansa. Wa waqafa Ibnu Umar ala ibn Zubair radiyallahu anhu ma ba'da qatlihi fastaghfara lahu. Ya tsaya a gaban Umar a Abdullahi bin Zubair lokacin da aka kashe shi, ya tsaya ya nema mar gafara. Wa qala: kunta wallahi ma alimtu sawaman qawwaman tuhibbu Allah wa rasuluhu. Yace ban san ka ba wa rasulahu, ban san ka ba sai na san ka ne a matsayin mai yawan azumi, mai yawan tsewar dare, kana san Allah da manzansa. Soyayyar kenan, ka so Allah da manzansa fiye da yadda kake son komai na rayuwa, fiye da yadda kake son iyalinka, fiye da yadda kake son iyayenka da dukiyarka. To amma yanzu sai ga cewa soyayyar da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wace iri ce? Yaya za ka nuna mar ƙauna? Shine ka bibiyi aikin da yake yi, ka dinga kwaikwayonsa, kuma kar ka canza mar addinin da ya zo da shi, kuma kar ka yi addini da ka nemi ilimi ka sani. To zai ana ko sai mu tahi alamat mahabbatihi, alamomin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya kai mu sati mai zuwa kenan. Alaikum salam. Abinda muka fara daidai Allah ya bala da wanda muka kuskure Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.